Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda muka sani a cikin shirin Labarina wanda ya gabata, Presido da shi da wato Yarima ɗan Sarkin Gabas duka sun kasance suna cikin gasar neman auren Sumayya gadan-gadan. A yayin da a ɗayan ɓangaren kuma Lukman, a duk da cewa dai ya samu sabuwar soyayyar da yake mafarkin cewa ta kasance ta aure a gare shi, to amma kuma tsohon tabon da bai warke ba ya taso an yi masa susa. Inda kuwa Ummi ƙarama ta nuna kishinta dangane da labarin da ta ji na cewa yayan nata zai yi wani aure, wato zai auri wata wadda ba ita ba. Duk da cewa dai bikin nata ya taho bai wuce duka-duka sati 4 zuwa 5 ba, amma jin labarin cewa wato gwanin nata zai wato angwance da wata wadda ba ita ba, sai tsohuwar soyayyarta ta motsa. Daga bisa dukkan alamu dai a cikin shirin na Labarina da za a shiga a wannan makon, zai kasance an samu wato bambancin ra'ayi da kuma sabuwar hargitsi a gidan su Lukman wato da Ummi. A ɗaya ɓangaren kuma Presido ya hau hanyarsa na rasa wadda yake mafarki da kuma burin aure. Kowa duk wanda ya san Presido ya kuma kalli yanayin yadda Presido ya kiɗime ya ɗimauce a cikin shirin Labarina wanda ya gabata, za mu fahimci cewa lallai lallai Presido ya shiga duniyar soyayyar da ba za a iya kwatanta ta ba. A yayin da Presido ne ya zo yake zubar da hawaye a kan soyayya, wannan kaɗai ya isa ya yi ma nuni da cewa lallai lallai soyayyar da Presido yake yi wa Ummi, hatta da haukar da yake fama da ita ba ta bar ta ba. Domin kuwa ƙarfin soyayyar ya rinjayi ƙarfin haukan nasa. Sai dai kuma a ɗaya ɓangaren za mu iya cewa soyayyar Sumayyar wato ta sa mishi wani nau'in haukan da baya da irinsa. Domin kuwa a duk haukan da Presido yake da shi a baya, bai taɓa samun matsala ko saɓani da mahaifinsa ta yadda suka raba gari sai a wannan karan. Idan muka fahimta a wannan karan, Presido ya zaɓi ya watsar da umarnin mahaifinsa ya je ya gaban kansa ne ba don haukan da yake fama da shi ba, sai don haukan so da yake yi wa Sumayya. A ɗaya ɓangaren kuma mahaifin Sumayya, duk da cewa dai ya ga cewa ba ya da abin da ya iya yi face ya amincewa wato Alhaji Ɗan Gaske domin ya ga ya ba shi auren 'yarsa kamar yadda suka yi alkawari, duba da yadda ya yi masa halacci. To sai dai kuma mahaifin wato Presido ɗin, Alhaji Ɗan Gaske, ya fito da wata magana mai ƙarfi wadda ta kasance abar dubawa, a yayin da Alhaji Ɗan Gasken yake bayyana wa mahaifin Sumayya cewa lallai lallai wato Abba Galadima yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutane idan ana maganar 'yan kasuwa a Najeriya, wanda duk wani ɗan kasuwa a ƙarƙashin su yake ci. Saboda haka Alhaji Ɗan Gaske ya bayyana cewa hatta su kasuwarsu a ƙarƙashin wato wannan bawan Allah take. Saboda haka ya zo da maganar a soke baikon da ke tsakanin Sumayya da ɗansa Aliyu, ba don komai ba kuwa sai don ganin girman abokin takarar Aliyu. Ya san cewa a wannan karan mai gidansa ne ke neman auren da kansa. Saboda haka ba zai iya ja da wato Abba Galadima a wurin neman auren Sumayya kamar yadda ya ja da sauran irin su Lukman da makamantansu ba. Saboda haka Aliyu ya hau hanyar rasa matarsa da yake mafarki da kuma burin aura, wato Sumayya. To sai dai kuma ana ganin cewa idan har hakan ta tabbata, lallai ba ƙaramin rikici da kuma hauka zai ƙara wato haifarwa a cikin ƙwaƙwalwar shi Aliyun ba. Shin kuna ganin anya Aliyu hatta da gidan mahaukatan Dawanau za su iya riƙe shi kuwa? Domin idan aka ce ya rasa Sumayya, haƙiƙanin gaskiya hauka biyu ne za su haɗu su camuye su samar da wani nau'in hauka na daban wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Domin kuwa matsalar larurar ƙwaƙwalwan da gare shi za ta cuɗanya da ciwon hauka na so domin su samar da wani kalan hauka mai ƙarfin gaske. Na farko dai ga wato lalurar ƙwaƙwalwar tasa, ga kuma hauka na so wanda yake ƙarfin haukan so ya wuce duk inda wani mai hankali yake tunani. Domin kuwa haukan so yakan sa mai hankalin ma ya zautu, ya fita daga cikin hayyacinsa, ya kasa sarrafa kansa har ya faɗa cikin wani wato turba ta haukan da ba yi tsammani ba. A saboda haka ne ma ake ganin cewa lallai lallai idan Aliyu ya rasa Sumayya a wannan karan, ana ganin cewa zai iya haukacewar da hatta da idan an fita da shi Turai ɗin ma aka yi masa aiki, ba lallai ne ƙwaƙwalwar tasa ta.
Fito ko kuma ta dawo daidai ba. Sannan kuma wasu suna ganin cewa ita kanta Sumayya ba za ta iya jure ganin Aliyu a cikin yanayi na hauka tuburan bayan ya rasa ta ba. Saboda haka ko da za ta amince da auren Abba Galadima, haƙiƙanin gaskiya akwai soyayyar Aliyu a cikin zuciyarta. To amma dukkan wannan abubuwan ba za mu iya ganewa ba, sai dai kuma za mu gani kuma mu tabbatar a cikin shirin Labarina wanda zai fito a ƙarshen wannan makon. Kar ku manta, sharhi na shirin Labarina yana zo muku daga tashar mu mai albarka. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwa.